Shiru. Gangariya. Ɗaukan masu dala.
Yaya Jamilu.
Habiba.
Yau wata a class ɗinmu ta tiƙo daga kan steps.
Kai?
Amma dai mun mata dariya.
Wane irin dariya kuma? Idan mutum ya ji ciwo, sannan ake masa kuma a yi fatan kiyayewar hakan a gaba. Kin ji?
Yaya Jamilu, baka so ka ga yadda ta tiƙo ba. Ji kake tik a ƙasa.
Ina baki kina ƙin karɓa. To ai kun warware sannan. Habiba, kar a saki.
Umma. Umma, lafiya? Umma, tun ɗazu sai juya spoon kike cikin cup. Lafiya kuwa, Umma?
Wani baƙon al'amari ne ya shigo cikin gidan nan wanda ban san shi ba kwata-kwata a baya game da babanku.
To ko Umma, in dai wannan al'amarin baƙo ne a wajenki, ai mu ba mu da ta cewa.
Gaskiya ne Jamilu, ba ku da abin da za ku ce. Kawai abin da nake da buƙata yanzu, mu ɗan ba shi lokaci kaɗan mu ci gaba da addu'a sai mu gani.
Gaskiya ne Umma. Addu'a takobin mumini ce. Babu abin da ta bari kuma babu damuwar da ba ta yayewa.
Gaskiya ne, Umma. Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙin lamarin nan. Amma dai yanzu ki daure ki sha tea ɗinki.
Kuma gashi har ya fara hucewa.
Ki sha tea.
Umma, Habiba kullum maganar ta birthday ɗinta. Ita har yanzu sai ta yi irin abin nan na Turawa.
Yi mana, Umma.
Wai birthday birthday.
Dole ko?
A.
Dole sai na yi. Abba ya ce zan yi, don haka zan yi.
Dole ne ma sai an yi?
Cashewa kam zan yi.
Za ku ki haɗa a zo a rugurguza.
Daddy ya ce zan yi.
A rugurguza kek ɗin kafin ki yanka.
Alhaji, sannu da zuwa. Alhaji, dama ina so mu yi magana ne ta fahimta tunda ka ga yaran nan ba sa nan.
Ina jinki.
Alhaji, don Allah ina so in san menene yake damun ka ne.
Dan Allah dan Annabi, daga yau sai yau abin da yake damuna is none of your business. Please and please. Dan me zaki sani a gaba ki dinga tambaya ta wai me yake damuna?
Ka ga ni fa matarka ce, ya kamata a ce in san duk abubuwan da suke faruwa ba don komai ba saboda gaba.
Da Allah dakata. Na gode Allah da kika ce ke matata ce ba mahaifiyata ba. Kuma ki sani zan iya canja ki a duk lokacin da na ga dama.
Haba Alhaji, ka duba ka gani ba fa haka ke da ba, kwata-kwata da ba haka kake ba. Bai kamata a ce muna zaune irin wannan, bai kamata a ce.
Allah ki mun shiru. What are you talking about? Gida waje ba daɗi, gida ba daɗi. Eh? For God's sake, me kike so in yi da rayuwata? Na gaya miki I'm not in the mood da zaki min irin wannan maganganun. Me kike so ki gaya min? Baki san lokacin da ya kamata ki min magana ba ne? Yanayin mood ɗina ya gaya miki cewa ki min irin wannan maganar? Abin da ya sa na ce ki zauna za mu yi magana. Ni Gangariya gaskiya ban gane miki ba. Ya kamata a ce kin bani haɗin kai Irin yadda nake hidima da ke.
Yanzu yanzu na fa ka shigo cikin gidan.
Gaskiya.
Tun da yanzu na ka shigo. Yanzu abin da ya kamata ka shiga ban ɗaki ka je ka yi wanka. Akwai turaruka suna nan, ka fesa turare.
Ai bata ma ajiye min brush na ba, kuma ya kamata a ce na yi brush. Gangariya! Gangariya!
Daga fa fita ta fa nan bakin wani supermarket din fa, kawai sai ga ai police suka zo fa, yan sanda suka kama ni, suka sani a cikin mota. Ko sauro na fa ba su ba sai da suka kai police station. Dibi jikina gaba ki ɗan din cizon sauro ne inda na je na kwana a cikin sauro. Saboda Allah, saboda Annabi, to ni yanzu ya kake so na yi?
To ai gangariya da kin gaya masa daga nan kika fito. Duk ɗan sandan da kika ce masa daga gidana kika fito ba zai kama ki ba.
To ai ba su saurare ni ba. Ai kuma ni yanzu na dawo nan saboda ka faranta min rai, sai kawai kai ma kuma ka zo ka haɗu da faɗa. To shikenan ni dai.
To ki haƙuri, ki haƙuri. Ke Mansura, yaushe muka fara itar hanya ni da ke? Eh? Ina sauri zan fita shine zaki zo ki tsaya ma hanya? Me yake damun ki ne?
To Alhaji, ai ni ba wani abu nake nema a gurinka ba. Mu ma haƙƙinmu ne da ya rataye a wuyanka shi muke nema. Abubuwa da yawa sun ƙare a cikin gidan nan, ka ƙi ka tsaya ka saurari me ake ci.
To kina magana kina ni, I don't like the way you talk. Menene abubuwa? What do you mean by abubuwa?
Manjan mu ya ƙare. Gas ɗin mu ya ƙare, yaushe rabon mu da gas a gidan nan? Amma ka ƙi ka tsaya ka saurara. Man gyaɗa ma babu, ya ƙare Alhaji.
Manjan ku ya ƙare. Ki ɗauki jarka ki kai ta rana. Na tabbatar za a samu alheri. Kina maganar gas, dole sai kin girki da gas? Eh? Ba muna da kananzir ba, ki girki da kananzir mana ko ki je ki so ice. Na ji maganar man gyaɗa ya ƙare. Amma ki sani ba abinci ne ya ƙare ba. Saboda haka idan baki da abin da zaki gaya mu, please give me way.
Habiba,
Na Umma.
me ya same ki kike kuka?
Gani na kina kukan ne shi ne ni ma yasa ni kuka.
Umma, lafiya?
Jamilu, mahaifinku ne yake wulaƙanta ni a gidan nan. Kuma ban san abin da na mishi ba. Bayan kuma da ba haka yake mun ba.
Umma, duk abin da ya tsanani, sauƙi ke biye da shi, kuma komai yayi farko zai yi ƙarshe. Insha Allah. Mi haƙuri, mi ta addu'a, har Allah ya juyo mana da hankalin sakanmu. Yadda na gargaɗi da zafi suka yi tsanani a wannan gidan, tabbas na san sanyi ne a bayansu. Amma mi haƙuri, Umma.
To ai da zan san takamaimai abin da na mishi. Kaga da abin ya zo da sauƙi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina ganin Umma ba komai. Tunda muna ci muna sha, mu ci gaba da gaya wa Allah. Zai kawo mana ɗauki.
Umma, sai yanzu na san abin da ya sa ki kuka. Yaya Jamilu, kayan abincin sun ƙare.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ai Umma, sai ki sanar masa idan ya shigo. Tunda shi Allah ya ɗora wa nauyin mu. Ko kuwa?
Jamilu baya tsaya ya saurare ni. Da abin da zan gaya mishi baya tsayawa ya ji. Fita yake ya bar ni. Kai, wani lokacin ba baya kwana a gidan nan.
Shi